Turmi ku muka zaɓa saboda gyaran ƙasa. Turmi ku muka zaɓa saboda gyaran ƙasa. Turmi ku muka zaɓa saboda gyaran ƙasa. Rike tarihi kan mu manta gargajiya. Rike tarihi kan mu manta gargajiya. Gida mai daraja, gida mai mutunci, mai muka ba gyaran ƙasa. Gida mai daraja, gida mai mutunci, ku ne muka ba gyaran ƙasa.
Ina son ki, ba na son nisantan ki, ko da yaushe ina son dinga gaina a kusa da ki. Gashi jiya da dare na rabu da ke, yanzu ga yanan gari na wayewa na ƙara dawowa.
To yanzu dai ba wannan ba. Ina dai ka ce kana so na, duk abin da na ce ka min zaka min.
Ni na faɗa haka, na ce ko me kike so ki faɗa min shi, ko me ni ko zan kawo miki.
Ka tabbata?
Ba ni na faɗa ba, ki faɗa min me kike so mana.
Yanzu kalli can jejin. Yanzu so nake ka tashi ka je ka shiga ka nemo min jinjirin zaki.
Ye? A nan dai.
San kace da maciji yaro ɗauki ka watsar.
Dariya na baka, da gaske nake yi fa.
Wallahi ke iya abu da ke in a nan wurin za a samu jinjirin zaki, mu kun isa mu zauna a nan wurin? Ai ba wanda zai zauna a nan wurin. Ai jinjirin zaki ake nema ya a tafi Yankari.
Tun daga nan ma ka tsorata.
A ai ba tsoro ba ne, a wallahi babu ne.
Na san ba za ka iya ba.
Ai cewa ake samu miki katotan zakara a nan.
Kaga suna ta yawo ba?
A da gudu ma zan je ga miki shi. Wallahi ina son ki sosai. Ki san me yasa nake ƙara son ki?
Allah.
Hoton ki da abubuwan ki inda kike irin abubuwan yan fari.
Lallai kan to ni ta huɗu ce.
A ba wayan nan.
Kai ta biyu.
A za ma ki faɗa gaskiya.
To tsakaninka da Allah kai na nawa ne?
Eh? Ni na shida ne.
Ban yadda ba. Wani irin na shida?
Da gaske. Na shida.
Assalamu alaikum.
Alaikum.
Ana daka ni?
Mai gida? An dawo?
Allah bata.
Sannun ku da zuwa.
Ga gida.
Baƙo aka yi ne?
Wallahi eh, wallahi ai abokin nan na ne da nake ta baki labari, mijin yawa wanda muka yi karatu a wajen mahaifinsa a wannan ƙauyen Kucerin. Wallahi to daman ya daɗe ya daɗe yana so ya zo. To Allah bai yi ba sai yanzu Allah ya sa ya zo. Wallahi. Allah.
To Allah sa mu dace.
Amin. Kuma kin gan shi mahaddacin Kur'ani ne, ga tsoron Allah wallahi. Allah sarki bawan Allah. Ka kayan naka mana yawwa.
Sannu. Sannu. Ya uwar gida, ya gida? Yaya abokina? To aiwa Annabi salati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ara ɗauko mai abinci.
Har da wahala?
Daman ka san ina so in gaya ma, ka ga yau Juma'a.
Eh, eh, na'am.
Eh? A nan baya akwai wani masallaci. An jima can in ka huta sai mu je mu yi wazifa. Eh?
Yaushe har yanzu dai kana nan yanda kake. Allah ya ƙara wa Annabi daraja.
Allah sarki. Amin, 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 amin.
Yawwa. Amma ko gida da gaskiya abokina ka iya aure. Allah wallahi.
Allah sarki, ai su dace ne.
Kai da
Ai duk wanda ka ga to.
a'a sai ta Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Yawwa. To yanzu abin da nake so
Shikenan.
sannan ki. Allah sarki. Har da wahala haka? Sannu.
Shakallo.
Lantana, lantana.
Na'am.
Ya aka yi ne?
Wallahi ba komai.
Duk ƙauyen nan kowa ya taso lantana, lantana. Wai wani irin farin jini ne haka lantana?
Ka san me damuwanka da wani kowa? Ba kanka ka sani ba, kowa ba tashi take son shi take kallon shi ba. Ka kalli shakallo. Ba ruwanka da shi gobe. Ba ina zuwa ne. Allah ka ɗaya san mijina wanda Allah ya zaɓa min ni ba damuwa. Kakka damu.
Allah ya san waye mijinki. Kuma ga hannun ne yana. Wannan waya wannan ya zo wurinki, me kuma ya zo yi? Kai, me ka ga wurinta? Me ka zo ya nan wurin? Baka san wannan budurwa ta bace? Magana nake maka, me ka ka wurinta? Bari in faɗa maka. Daga yau sai yau, in na ƙara ganin ka ka zo ƙofar gidan nan wurin yarinyar nan, duk abin da na ma kai ka ja ma kanka, na faɗa maka. Shi bana.
Indai kana ɗan sarki, indai kai baban ka sarki ne, indai kana ɗan sarki.
Ke ce ke za mutane rashin kunya a garin nan. Ina zuwa wurinki kamar ni har ki dinga barin irin wa'annan suna zuwa wurinki? To bari in faɗa miki. Duk ran da na ƙara ganin wani ya zo wurinki, duk abin da na yi masa ke kika ja.
Ka yi haƙuri. Dama labarin wani yaro ne nake bashi. Ba masoyina kaɗan yi dariya mana. Haƙuri. Ba masoyina.
Sadau, ga mijin yawa.
Na'am. Oh, haka ne.
Wannan shi nake ta baka labarinsa a ƙauyensu can Kucerin muka je muka yi karatu a gurin mahaifinsa.
Haka ne.
Mutum ne mai tsoron Allah, haƙiƙa yana da tsoron Allah. Kullum za a gan shi da carbi, ba shi da wani aiki sai istighfari da kiran sunan Allah.
Allah haka nake.
Haka yake Allah. A mijin yawa, wannan ba Allah da kake gani shi, ina gaya ma waye shi a matsayin abokina ne.
Na'am. Allah sarki.
Ba abin da yake raba mu da shi sai dai bacci.
Mm. Haka ne.
Tsabar abotan kanmu da shi.
Mm.
Duk abin da ya ɗaure min kai in na zo na same shi zai warware mu.
Ai da ƙaninsa zai aure zai yi maka.
Bawan Allah ne shi ma.
Mm.
Ko matata da na aura shi ya je nemo mu kuma ya dinga bani shawara na aure ta muke zaman lafiya.
Eh. A'a. A Sadau, ba abin da wato ila ya gaya maka sai gaskiya.
Haka ne.
A wato duk da dai ni hafizi ne, aƙili ne, kuma hafizi ne na Alkur'ani. Wato mun yi karatun allo da ainihin wato ila a gurin mahaifina a can gari namu na Kuceri. Kuma ko da muka rabu mun yi rabuwa ne na arziki. To shine na ga insha Allahu da na kawo muku ziyara wannan gari, na kawo muku ci gaba ne wanda ba ku ba ma har ni sai an yi alfahari da ni a wannan gari. Insha Allahu ba ku da damuwa. Yawwa, ya alo annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yawwa, a ina da alula zan shiga in yi lafin fili.
To ai ka san ni ina da basir, kai ka san ina da basir.
A kai har yanzu ka ce ba su nan bai warke ba.
Bai warke ba dole.
Za a sassaƙo.
Kalan ba kowa ba ne yake.
Tun ranar da ka tafi kuma baka dawo ba ni na zata ma ka yi haƙuri. Allah ma fa muna mishi laifi fa ya yafe mana in muka roƙe shi.
To ai ke ne kika ban haushi, aya za ki zo kina janyo min raini a wurin irin wannan yara.
To ka yi haƙuri.
Har wannan yara ya dinga buɗe baki yana cewa idan babana sarki ne shine zan zo ina musu wannan abu.
Ya yi kuskure, ka yi haƙuri.
Wa ya ja min baki bace?
To ba damuwa, na san ya yi reni, insha Allahu ba zai ƙara faruwa ba.
Sai zai raina mutane hankali, ni ina ruwa da kawai na haƙura kawai, amma dai ba dariya, ba wani dariya kawai, I love you kawai, amma ba dariya.
To yanzu ka haƙura, to ka ɗan min dariya. Ba dariya? Ha ba masoyi.
Ke?
Ba wani.
Lantana? Ban hana ki tsaya da wannan mara kunya yaron ba. Eh?
Haba malam, ya za ka zo kana ma mutane haka?
Ba ruwanka!
Ya za ka ce ba ruwana saboda ina zuwa wurin yanka shi aka dinga gaya mutane magana irin wannan? Me aka ma? Kai ba ma jin daɗin ka ba ne ma, kamar ni na zo ina neman yanka kai ba barin gaya ba kai saka rufe raba da wannan yariyan ba. An auren ta nake son yau yau ɗin da naje na gaya mahaifina sai a zo a ɗora mana aure da ita, kuma bayan da za ka yi wallahi.
Wuce gida na ce.
Ke ba inda za ki tsaya a nan wurin. Ya ishe ka.
Lantana!
Kar ka sake ka faɗaga mata hankali.
To bari in gaya maka, ni ba mutumin da zaka ce wannan ba ne, ni ne ubanta. Kuma kar kan sake ganin ka a ƙofar gidana. Tafi ka ban guri.
Ku me yasa kuke yin irin wayannan abubuwan ne? Dan kun gana sa ƴan kai ku dinga mutane wulaƙanci.
Wani irin magana ne wani? Dan me zaka zo kana tsatsayar mu mahaifina sai ka ce wani sa'anka? Ko dan na baka dama ka faɗi abin da ranka yake so?
Mahaifina ne fa, ko mun lalacewa mahaifina mahaifina ne, ni kuma ba zan zauna in kalle ka kana ci mishi mutunci ba wallahi. Ba wulakanci ba me wannan.
Ba ki ga abin da wannan mutumin ya zo yana gaya mana? Ya zai zo gaban ki yana man ihu yana cewa wai zai raba ni da ke, wai kan in ƙara zuwa nan gidan. Ke kina ga yayi mana adalci?
To sai an
Lantana, Lantana. Kaga abin da ka ja min ko? Kaga abin da ka ja min, ka sa abincin da fi so a duniya kuka ko? Kaga abin da ka ja min ko?
Kar ka sake zuwa mun ƙofar gida, ba na so. In dai da irin wannan yanayin zaka zo, ni ba na so, kar ka sake zuwa mun ƙofar gida. Yau ka tafi kawai ka bar mun ƙofar gida.
Wallahi ba ka isa ka hana ni zuwa ƙofar gidanka. Ba ka isa ka hana ni zuwa ƙofar gidanka ba wallahi. Ka ji mun mutum fa. Za ka zo kurin ka haka zo ka samun lantana ta kuka kawai. Wannan mutum ya kamata ma in sa ɗauke shi a kai shi fada a mai bulala wallahi.
Ina jin ka. Gaskiya, gaskiya abokina. Ina so in maka magana akan bakon aminin nan naka.
Mijin yau kenan.
Shi fa.
Allah sarki mutumin Allah.
Tsakani da Allah. Wannan bawan Allah ne dai ban yarda da bai kwanta ma a rai ba.
Allah sarki, haka ne.
Wallahi kuma ka sani, kar ka manta da wani abu.
Eh.
A matsayin mu na musulmi, bai kamata ya kasance baligi kamar wannan ba. Ka ba ga gidan ka, ga ɗakin ka, ga nashi. Ka bar baligi kamar wannan ya mai da gidanka tamkar gidan shi. Kana ganin haka shine daidai?
Akwai abin da nake so ka fahimta. Akwai wata alaƙa da take mai ƙarfi tsakanina da shi. Bawan Allah ne wannan mutum. Kulliyomin za a gansa bai da aiki.
Tsakaninka da shi kenan, ba da iyalinka ba.
Eh, tsakanina da shi. To in ka lura ma, kulliyomin ka kazan nan da ake ci, shi yasa kulliyomin sauka yake mana. In dai ka ga mun da fito da kaza muna ci, to wallahi ya ce ayi yanka, saboda ka san ba kyau ayi sauka ba ayi yanka an cire jini.
Idan na baka shawara zaka ji abokina?
Zan ji mana.
Dan Allah, me zai hana ka samu wani guri ka kama mashi ɗaki, tunda akwai kadiba a gani dan Iroro. Ga ɗakin dan Iroro nan kwa gida, ka je ka bashi mana abokina ya zauna ciki, bai fi ba?
To shikenan, zan duba ba da Ba komai, Allah ya saka.
Abin da ya fi kenan gaskiya.
Allah ya biya. Yanzu ya?
To, ya kake gani, mu wuce ne ko mu ƙara huta?
Ai ban mu sai dan anjima dai tukuna na gan shi. Waya.
Masoyina.
Ai na zo nan wurin tun ɗazu ina zaune a nan. Na rasa wanda zan aika ya kira min ke ne, na tsaya na tsaya na ce to bari in zauna da wataƙila zan ga wani yaro.
Ai ƙanshin ka ma na jiyo na fito.
Kai, ke dai ki faɗi gaskiya fa.
Yawwa Halilu, wanda da ka zo ma yanzu. Dama mama ta aike ni in je mata kasuwa mata cefane. Ka tashi ka raka ni.
Kasuwa kuma? Da za ki ce wani mu tafi kasuwa da rana?
Eh mana.
Ni da na zo wurin ki mu zauna mu yi hira, kuma kin san na faɗa miki dama zan zo, akwai muhimman magana da nake so za mu tattauna da ke.
Ko ba sai a yi maganan ba, ni kan gaskiya ka tashi mu.
A ni ba wani kasuwan da zan je, kawai ke ki je kawai.
Ba za ka je ba? To ka tashi ka tafi.
Haka za ki ce mu? Zo ki.
Makiya sun sako wuta, Allah ya sako ruwa.
Tabawa, tabawa, tabawa. Da wata nan tabawa. Taba tabawa. Kin ga ina ta rusa miki kira kaman wani sabon maroƙi ko? A tabawa, dama ina son yi wata 'yar magana da ke ne. Kwana biyu ina so in gaya miki zuciyata tana haka tana haka. Tabawa, in ba za ki damu ba, na ga arziki ne a cikin gida. Ina so in ci arziki in bar arziki a mazauninsa. Tabawa! A'a, sake fuskan mana tabawa. Tabawa, mijinki abokina gani ne ba aihuwa yake ba. Shine na ga to me amfanin dukiya ba mai gadonta?
Na ga cewa idan na maye gurbinsa ba laifi ba ne. Kin ga bakinki alekun tuwo na maina.
Wanka dai wanda manka. Yanzu zuwa kai a samu marƙa an ce Allah dai ya tsine maka. Kai wallahi kayi asara.
Ba fa aihuwa mijin keke ba.
To kai yanzu zuwa kai in haihun da kai?
A to shi kin ga duk bayani kenan ai.
Kai amma lalatacce lalatacce ne. Wallahi ka shiga uku. Allah ya isa tsakanina da kai.
Na zo miki da shawara mai kyau, kina mun maganar takalmi. To takalmi dukkan takalmi idan ya siɗe jefar da shi ake a samu a ɗauko sabo a sa a ƙafa. Tabawa ki bani haɗin kai mu gudu tare mu tsira tare.
Dan mun tashi mun gudun kan mu tsira. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai Allah ya wadaran halinka. Allah ya shirye ka. Ya shirye mu gaba ɗaya. Kai ashe kai baka da mutunci? Kai baka da mutunci, baka da kunya?
Ni din?
Kai din.
Tabawa wallahi wasa nake miki har ga Allah. Tabawa a cikin wannan bayani dama nace barin gwada ki in duba imanin matar abokina. Gaskiya abokina ya sa'ar mata. Amma dan Allah dan Annabi abin nan ki rufe shi. Maganan nan ki rufe shi daga ni sai ke. Dan Allah dan Annabi kar wani wallahi tallahi ba zan ƙara ba. Kin ji?
Allah ya ba mu haƙuri. Allah ya ƙara ba mu haƙuri gaba ɗaya. Allah ya shirya. Ka dan da ji kunya. Wallahi an ji kunya. In ka ji maganar nan ya fita waje to daga nan ka ya fita.
To na gode.
An da ji kunya. Wallahi an ji kunya. Bai kamata tsohon banza. Allah ya kai ne da haƙuri.
Ya haƙuri dan Allah.
Ni ban buta ta. Kar ka ɗauke min don sassa ta. Ina san butan mata za ka iya ɗaukewa.
Zan fito miki ta wani sigar.
Hassana. Ko da ke ma. Lantana.
Lantana!
Na'am Abba.
Zo.
Bacci kike yi?
Hassana.
Na'am.
Abin da ya sa na kira ki. Lantana za ta koma gidan yayarta da zama. Kullum in na mata magana. Halilu. Kullum in na ce ta fito da miji Halilu. To ba zai da yaron da baya ganin kowa da mutunci. Me zai kai ni in haɗa jini na da shi saboda Allah? Gidan yata.
Ni ma dai hakan na gani. Gara kawai ta tattara yana ta yana ta bar gidan nan. Ka gani ma sai in fita zargin mutane. Can ta je gurin yar uwarta take zaune. Banda ma ita waye Halilu? Ina ke ina wani Halilu? Duk wanda da ya ganki da Halilu ba mutunci. Halilu dan iskan gari wanda kowa ya san shi dan iska ne cikakke. Ki je ki tattara yana ke naki ki bar gidan nan ki koma gidan yarki.
Gaskiya ni ba zan koma ba. Ya za a yi kawai a ce wani in tashi in koma gidanta? Wallahi ni ba zan koma ba.
Ni kike gaya haka? To bari in gaya miki, wallahi sai kin tafi. Ba a gidan nan zaki zauna ba.
To ba yar uwarki bace dan ki je ki gidanta laifi ne? Hmm?
Ni ba haka ba ne ni wallahi.
Rufe mana baki ana magana kina magana ba za ki je ba. Tashi ki je ki ebi kayanki ki fita ki tafi. Malam, idan ma ba za ta ɗauki kayanta ba, ta je ta haɗa yana ta yana ta bar gidan nan.
Wannan ya.
Gobe kai ka ɗauki kayanta ka bi ta da shi, ni zan raka ta gidan getta. In ma ba za ki iya ɗaukan kayan ba, ki bar.
Wa wasu. Kai kai kai. Ajo.
Allah da iko yake.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tabawa.
Mai gida kun dawo.
Allah mun dawo da aka.
Ku da saurari. Su mijin yawa da gani yunwa ake ji.
A ai nikan sai ta Allah.
To ya aka yi kika san abokina da yana jin yunwa, eh?
Aba mai gida yau da gobe ai sai Allah.
Kar ka zama fa alo mai tuƙa fa, handirin haya.
Mai gida, ko wani sirri da nake son mu yi da kai.
Hmm? Sirri.
Dole.
To ki faɗa a gaban Allah amini na ne ba na abina da bai sani ba ai.
Ai akwai sirrin da tsakanin miji da mata ai ba sai a gaban shi ba ko? Ai ba dole ba ne ya
Eh kuma a to yawwa dan wannan haka ne.
Wannan sirrin tsakanin da kai.
Kar fa ka zata fa wani abu za mu faɗa wannan
Ai kamar ta ce.
Ai ba sai mashi ɗaki mai gida mu koma nan.
To ina jin ki.
Wato mai gida, maganar da zan faɗa maka ba wata magana ba ce. Magana ce mai wuya mai sauƙi.
To
Don Allah maganar nan kar ka tsaurara.
shikenan.
Kar kuma ka ɗau wani ƙwaƙwaran mataki akan maganar nan. Ba dai wani magana ba ne illa ƙaninka ne jiya ya zo zai ɗibi abinci. Sai ni mai magana. Shi ne sai ran shi ɗan ɓaci, ai yake furta min cewa ai abincin nan na wanshi wanshi yake kawo.
Shi ɗin ya gaya miki haka?
Sai ce bari in faɗa maka, amma dan Allah kar kai mai wani ɓacin rai.
Shi ya gaya miki haka?
Shi ya gaya min haka. Amma fa ni ban ma fa ji haushi ba. Ka san yaro.
To shi kenan, ba damu.
Allah ya sa kar ta gaya mata. Allah ya sa ba wannan gaban za ta ya sa kar ta buɗe mun aiki. Ya Allah, na roƙe ka dan darajar zatin Allah ya sa kar ta buɗe mun aiki.
Kamar nan ne shago. Ah, ya. Lafiya haka duk ka haɗa gumi sai ka ce.
Abokina zuba lafiya ko?
So ni ban ma san ma haka ya kamata in faɗa.
Eh.
Eh, lafiya kalau ba komai.
So ba sani. Amma dai lafiya ko?
A lafiya kalau ba komai ba komai. Duk ka firgice ka ce wani mara gaskiya.
A'a, ka san duk abin da za a ce ban san ko zuwa na ka san mata bai kamata a ce ka gane ai ko ban san ko ina takura mata a cikin gidan ko wani abin nan ba.
A kar ka damu, kar ka damu.
Yawwa, to mu annabi salati. Amma dai ba komai dai ko?
Ba komai mu ɗan zauna ko eh bari ta taka mana abu. Kina ina muna jiran ki.
Shikenan.
Na gaggaya mai maganganu saboda na zo ina tambayin ki wai kina ina ne, kurin mutumin ne ya fara zazzagi na, yana ta ci min mutunci, yana ta kiran sunan sarki yana zagi.
Yanzu ka ci gaba da ce mishi mutumin mahaifina ne fa. Shi ne mutumin? To yanzu gashi akan abubuwan da kai ya ja an ce sai dai na koma gidan yayata.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Gidan yayanki? Ba wallahi ba wanda ya isa. Ki ma faɗa musu wallahi ba inda zaki je, in dai aka ce zaki bar wai garin nan ki tafi wani gari gidan yayanki, to sai dai duk mutanen garin nan kowa ya bar garin nan. To zan cinna ma garin nan wuta kenan. Allah ki ma gaya musu dan ta gidanku zan fara wallahi. Sai dai duk ƴan garin nan duk a watse wallahi, ina gaya miki wanda ma ki zauna kawai.
Yanzu ba za ka canza irin wannan halayen naka ba?
Halayen iska? Ke waya kike yin magana haka ne wai? Ke ko ke kanki baki sa baki ce min wai ba kya so na fa, barin gaya miki. Ko ke kanki baki sa ki ce wai zaki canja ba.
Haka za ka ce?
Baki isa ba ne kurin, ke ma kin san baki isa ki ce wai zaki yi rabu da ni ba ne. Yawwa. Tara ha?
Haka ka ce?
Ko kina da ja ne? An kina da ja yake gaya mun sai in sani kawai. Kawai ni ba ruwana, ba inda zaki je kawai.
Abokina. Abokina. Tashi. Akwai. Abokina, na zo maka da wani magana ne. Wato maganan nan ya daɗe yana damuna a cikin zuciya. Shine na ga gaskiya ba zan iya riƙewa ba saboda akwai lauje cikin naɗi. Ni ba zan ci amanar ka ba, kuma ni ba zan zalunce ka ba, saboda ka riƙe ni da amana. Garinmu fa na bari na zo gurinka ziyara, na bar matata da ƴan uwana na zo in ziyarce ka. Na ga ba zan iya cin ma amana ba. Matarka ka yi haƙuri, mazinaciya ce.
Matattawa? Mene? Matata mene?
Ka yi haƙuri, matarka fasika ce. Dalilin kwa da ya sa na ce matarka mazinaciya ce, ban mata ƙarya ba, kuma Allah na gani na ban mata ƙage ba. Saboda wata rana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, ta zo ta nemi in yi lalata da ita. Ina lafulfuli ko kuma ina wurdi ko ina karatun Kur'ani, za ta shigo min ta nemi in yi fasikanci da ita. Har na rasa gane me take nufi, ashe fasikanci take so in yi da ita. Ni kuma na ga gaskiya idan na yi fasikanci da ita, in ma halina ne, ina jin ba a kaina ma ta fara ba. In halina ne na yi fasikanci da ita, da wani ido zan kalle ka?
Gaskiya.
Allah ma ba zai bar ni ba. To gaskiya tsakani da Allah ka san me za ka yi a kanta.
Gaskiya. Gaskiya kan biri fa yayi kama da mutum. Shi isa kwana biyun nan gaba ɗaya na kasa gane wa iyali na ɗin nan fa na rasa gane mata.
To,
Shi isa take To shikenan, na san matakin da zan ɗauka. Ina?
A gabanta ma zan iya mai.
A kai ina?
Wallahi
Tabawa!
A gabanta ma zan.
Tabawa! Tabawa!
A'a, me gida? Ya ka shigo ga fusace haka?
A fusace? Munafukar banza, munafukar wofi, maciya amana. Wannan bawan Allah da kike gani bawan Allah ne, mutumin Allah, amma sai da kika nemi ya lalata da ke. Eh, haka ake yi? To ina zuwa, ka san menene? Bari in gaya miki wani abu ɗaya da baki sani ba. Na sake ki saki ɗaya.
Ka cike mata.
Allah Na biyu.
Allah ka cike. Yawwa. Me wani irin munafurci ne baki ba? Eh, inda ɗakin nan zai yi magana, na rantse da Allah da yayi magana. Har kan gado na kika zo kika same ni.
To shikenan, na sake ki saki biyu. Yawwa. Muhammad kai ni kawai zai kawai.
Sallallahu alaihi
Yo.
Wani irin tsatsaron hukunci ne?
Tsatsaron ina ruwanka?
Wani irin
Ka sa wata bakar hula, na sake ki saki uku.
Takurin kus.
Na irin abin da ne da rabin asiri ba yanda baka yi kai lalata da ni kadan nawan ne amma zai da barma ni.
Na ce ni ba zan ci amanar abokina ba.
To yanzu abin da kake so mijin yawa, wato hankalinka ya kwanta, ka aikata shi. Ba abin da na so dama in faɗa maka kenan ba.
Ya ba abincin na yanzu bai wallahi yunwa, ka san ni ban da haƙuri wallahi.
Ta wajen ciki ai baka da sauƙi.
Wallahi.
Wallahi
kamar ka sani.
Kai ya ake.
Ai an yi abincin mara na ɗauko.
Da Allah. Wai.
Bismillah.
Yawwa. Yawwa, to ga abinci na.
An kawo? Ka san mu akan ciki. Ai
Kai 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 kai. To kai ya ka tsaya kuma baka cin abinci, me yake damun ka, tunanin me kake? Cin
Kai wallahi ni ba na jin yunwa wallahi. Kuma gashi ma zazzaɓi nake son ma kamar kama ni.
Ta ba da wato shikenan, mu ba za mu daɗa ba za mu taɓa ba.
A ba mu da mu ba da cikin mu gara mun ba da kanmu.
Hawa.
Koya.
Abincin nan mai gida.
Kai Amma da me kika dafa abincin nan ne?
To a to ai dole. Ko da ruwan gawa kake ne.
To in Allah da yana kawo lafiyar garin nan. Allah yana ɗauko ta daga ƙauyen baban gyatin, Allah yana kawo ta garin.
Ban ci abincin nan ba fa.
A ka sha ne.
To Allah ya kawo ta lafiya.
Ka
Amma to ni dai tsoro na Allah, tsoro na abu ɗaya.
Ai
Kar Allah Ubangiji ya sa ta haɗu da Burutai a hanya.
kai Burutai
Ko Burutai ko arbebi, saboda wannan mutum bin in dai akan mace ne.
ai To Allah ka haɗa ta da Ado Bauchi.
Allah shi ke na fi so dai ta haɗu da arbebin, amma an Burutai ta haɗu da shi ba a san gaskiya.
Allah kuwa shine sauƙi sauƙi. Ai mutuwa aka ma ne ko ne?
Allah. Ai shi ne ka ce gara jabul anshur.
Tun lokacin nan abin da nake so in nuna maka kenan, amma ka ƙi Wallahi na faɗa maka.
Haka ne da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi tallahi ɗakin nan da yana magana. Wani irin me
Ta ba ki rufa mun asiri na lillahi. Ka san Allah, wallahi tallahi asiri na
To yanzu ka dai gani, ka gani. Da haka nan na ce maka, na faɗa maka a dangane da wannan mutum, na faɗa maka ka kiyarda. Yanzu ka ga kai da kanka za ka yi nadama.
Ai ya zan yi kaza.
Ya za ka yi abin da kai mata saki ɗaya biyu, duk ina hanya na ji ka ce ɗaya biyu, na kuma ma baki ka ce uku. Me kake buƙata kenan yanzu?
To yanzu bayan da za a gyara auren.
Ba wani malamin duk duniya wanda zai gyara maka wannan auren. Ka riga ka aikata.
Lillahi wa inna ilaihi asiri na to ta ba kina.
Wallahi ba abin da zan ce maka.
Kina kan aiki ne? Lantana, lantana. Kin gani mai ƙaunar ki ce. Ba ni da wata wacce ta fi ki. Ba wanda zan sa wa ido in ba ke ba. Roƙonki nake son in yi, ki fita daga hanyar Halilun. Wannan Halilun ruwa ba sa'an kwando ba ne. Kin ga dai shi ɗan mai gari ne. Ina so ki fita daga harkan shi gaba ɗaya. Gudun lalacewanki nake yi. Saboda ko ya lalata mana ke ba mu da yanda muka iya. Kin ga shi ba sa'an gidanmu ba ne, ba sa'an zuri'anmu ba ne. Ki fita daga harkan shi. Tunda kin ga dai shi ɗan iska ne. Ina son ki kama mutuncin kanki.
Anti kenan. Shi wannan Halilun da ake ta cewa ɗan iska ne, ni bai taɓa nema na da lalata ba.
Kuma ni na san tarbiyyar da aka min a gidanmu. Ba zan taɓa janyo abin kunya wa zuri'ar mu ba insha Allah. Ya na miki alƙawari.
Shikenan, Allah miki albarka.
Lantana, lantana.
Yawa ajilan ka zo ne? Ko ajilo. Sannu ajilo.
In ka ga ki gudu, sa gudu bai zo ba. Malam Ado na tashar yari. Lantana. Wallahi tallahi ina shigowa gidan nan. Ina tozali da ke na ji gaba ɗaya zuciyata ta yi sanyi. Wannan irin ado? Lantana. Wannan ado ya gace India. Eh? Yau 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 amarcin ya tashi a kanki.
To ajilo, ajilo dakata. Ba na son wannan wasan.
Ya kuma ajilan nake.
Ajila ka shigo yau.
Eh.
Ku tsaya a haka. Wannan wasan ba na son irin shi.
An wata ki ma kuma kishin yau akan kan wata ki zai tashi. Ita ma zargin na wadda ita kike yi. To ai wannan abun kunya ne. Wani ma ya ji wallahi tallahi dariya zai bige.
Ya tunda ta ce ba ta so a bar wasan kawai.
A bar wasan. Amarya babba.
Na dai ce a bar shi.
Ke kuma kin tsufa.
Ba na so.
Yau ke ce amarya. Ita ma din baki yarda da ni da ita ba. To shikenan. Mu je ki bani abinci na.
Kanwa ba ko.
Malam Ado na tashar yare. In ka ga ki gudu.
Ka ce ta baka abinci.
Mu je mu je.
Ai an saba.
Me aka saba?
Wuce.
Me za ki sa gaba?
Abincin na za ka ci.
Eh.
To wuce.
Mu wuce mana.
A'a wuce. Ba na son ka riƙa wani tattakurawa. A'a, ka ce abinci.
Kawai mu tsaya daga nan saboda lalurin da ke tare da ke. Yanzu ke saboda Allah, yau damuwar yau daban na gobe daban. Ba ki ga halin da kika saba ba saboda girman Allah, kuma duk saboda ke kika janyo mata wannan abu. Dama na faɗa miki dukkanin wannan al'amarin da yake faruwa tun farko na faɗa miki. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Idan kai alkhairi zaka tsinci alkhairi a gaba. Idan ka aikata sharri zaka tsinci abin da ka aikata a gaba. Dama na daɗe ina faɗa miki, kuma ni na tabbatar da cewa akwai rana irin wannan wanda za ta kasance. Do na san cewar mata kuna da rauni, da mutum ya zo ya ɗan muku wasu 'yan guntun ƙarairayi sai dokin zuciyarku ya ɗauke ku ku hau kai. Wannan ba matsala, ina tare da ke, kuma don wannan abin ya faru da ke ba zan taɓa gudunki ba. Ni zan wuce saboda ba wani abu. Barka da zuwa.
Ka san girman Allah? Wallahi, wallahi, wallahi ka san Allah kenan. Na rantse da hurmatul din wannan sa'i. Abokinka mijin yawa. Tun da ya makanwata wannan abin, kaga wannan kullun da ita nake kwana nake tashi. Wallahi Allah sai na mu cikin shi jajjage ya zubu, hanjin shi ya zubu ya tattake da kafan shi. Tun da ya makanwata wannan lodin, wallahi Allah to sai ya gane Allah da girma yake. Wallahi.
A'a, ai ba za a yi haka ba yaya. Ni abin da nake so ka fahimta a nan shine.
Kai, da na bani haƙuri. Da ka ce min ya hakurin ne na ji kaman ka kwalla min mari.
To ya za a yi, ba fa laifin shi ba ne, laifin ta ne.
Kai, maganan haƙuri ba babu shi. Yawwa, kawai tun da mata wannan lodin gashi nan yanzu za a zo a yi suna a gidanmu, ba rago, babu gora, babu minti. Sai ɓacin rai, ran sunan ma wasa ne ko ranan babar mu za ta mutu, yanzu gashi nan ba ta da lafiya. Kai in aka aikata ma kanwar ko wannan aka ce ma ka yi haƙuri, me zaka ji a ranka?
To ai ba laifin kowa ba ne, laifin ta ne, tun da gani gata a gabanta kuma nake faɗin zancen nan. Laifin ta ne, ba irin shawarwarin da bana bata na rayuwa, amma ta ce me nake mata, me ta taɓa mora a tattare da ni. Kuma ta san cewa ni ɗin nan auren ta nake so in yi, ba da fasikanci nake neman ta ba. Amma dai a yi haƙuri da Allah. Ni zan je in Allah ya kai mu gobe zan zo in duba ki da abin da kike da buƙata kuma wanda dai ba zai gagara ba insha Allah zan yi.
Shikenan, Allah ya baka iko.
Na gode, sai a gaida babu da jiki, mu za mu wuce. To sai an jima. Yawa.
Ya jikin nata?
A kin ga irin ta na yi. Ba ga irin ta nan ba. Abin da kika je kika janyo mi kanki. Abun kunya wake sai kin ga zango. Ga zango nan ai.
Ya haƙuri yaya.
An gaya miki sa'adar iya zangon da sa'alinu da ke ji, an gaya miki yan iska ne ko su mutanen banza ne. Shi mijin yawan a ina ya san su? In kika bibiya ma bai taba ganin su ba. Ya zuwa miki ƙarya kin yadda.